Wannan mai tambayar take cewa ta yi magiya, ta ce don Allah malam, wannan abin tana so a faɗa saboda wai ko mata za su ɗauki izina. Ta ce suna zaune da mijinta, suna cikin wani mawuyacin hali. Shikenan suka yanke shawara, ta siyar da kayan ɗakinta, ta ba shi jari ya ja jari.
Sannu, sun yi ƙoƙari.
So da ya ja jarin nan, alhamdulillah, ta ce aka samu buɗi. Ya zo ta ce ya fi ƙarfin wasu miliyoyi ma ta ce. To shikenan sai wani abokin shi ya ba shi auren 'yarsa, ma'ana ya aura masa 'yarsa. To ana yin auren nan fa sai aka fara samun matsala. To ita ashe tana da matsalar haihuwa, bata taɓa haihuwa ba dama, ita wacce ta yi wannan taimakon ta sayar da kayan ɗakin nata. To tunda aka yi auren nan sai mahaifiyarsa ta ce ai a sake ta ma, ba ta da wani amfani, ba ta haihuwa.
Allah.
Ta ce tana cikin wani hali. To ita ma kishiyar tata wacce aka auro ɗin sai ta ce masa wai ita fa ba za ta dinga zama da juya ba. Ta ce sanda aka yi auren ma sai da ya yi kwana 19 a ɗakin amaryar. Ta ce yanzu baya zuwa wajenta. Idan ya je ɗakinta sai ya ce wai bai da lafiya. In ya koma ɗayar ɗakin ɗayar lafiya ƙalau. Ta ce akwai ran da cikin dare ma abu ya tashi ya sake ta a cikin dare. To bayan ya sake ta, tsofaffin unguwa suka fito da daddare wajen 11 dai aka sa ya mai da ita. Ta ce ta san ba haramun ba ne ƙarin aure, ta ce amma cin amana da sauransu. Yanzu ita amaryar ta ce ma ba za ta zauna da ita ba, wai juya ce. Shi ma sai ya ƙi kwanciya da ita, wai ya ce ita juya ce ba ta haihuwa.
Ka je ka ce wani akuya.
Wallahi tallahi yanzu halin da ake ciki kenan. Ta ce don Allah a ja hankalinsa kuma ita ma a ba ta shawara.
Duba mace mai imani ta ɗauki kayan aurenta ta bashi ya ƙara aure, kuma sakayyar da iyayensa za su yi mata. Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Kar ki bari a kashe miki aure. Ka ji wannan magana malam, magana marar daɗi, wai juya ce. Mijinki ba daidai ba, kuskure ya yi. Ya kamata a haɗu da shi gaskiya, a yi masa nasiha, a gaya masa gaskiya. Kya sake rubuto takardar ki tunatar da mu inda yadda za ki yi ki iya haɗa mu da shi sai mu yi masa nasiha.
Allah ya saka da alkhairi.